Ƙungiyar fafutukar wanzar da zaman lafiya da kuma taimaka ma fannin ilimi, wato Society for Peace, Development and Education, ta haɗa gwiwa ne da Kwalejin Kimiyya da Fasaha wato FCE Kano suka shirya taron bita da wayar da kan matasa kan illolin yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a nan jihar Kano. Taron dai ya mai da hankali ne kan nusar da matasa game da illolin yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ke yi a rayuwar ɗan adam, kuma manyan baƙin da suka halarta taron sun haɗa da iyayen ƙasa wato sarakuna da malamai da ma jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, wanda suka ba da muhimman shawarwari a cikin jawaban da suka yi. Da yake nasa jawabin ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, ma'ajin ƙasar Hausa Alhaji Salisu Haruna, wanda ya wakilci Sarkin Daura, ya yi kira ga iyaye akan mahimmancin tarbiyyar 'ya'yansu kamar yadda Allah ya ɗora masu.
Insha Allahu, a koda wane lokaci za mu zama cikin shiri da ba da gudunmawa wajen daƙule shaye-shaye. To muna kiran iyaye da su kula da fuskoki da yanayi da jiki na 'ya'yayensu. A kowane lokaci suka canza, su fahimci meye dalilin canzawarsu.
Shi ma Zubairu Ibrahim, jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA, ya ja hankalin al'umma kan mahimmancin baiwa jami'ai bayanan sirri da kuma taimakawa hukumar don ganin ta yi nasarar daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Very important, saboda ba ko ina muke.
Muna ƙoƙari don daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan, amma dole sai mutane sun ba da gudunmawa wajen ba mu bayanan sirri da tona ma masu siyarwa da sha asiri.
So shawara da za mu iya bada ko kuma advice or plea da za mu ba su
don daƙile wannan mummunar matsalar ta shaye-shaye da ta addabi al'umma. Ita ma Ambasada Rukayya ta yi kira ga mahukunta da iyaye wajen kula da tarbiyya da kuma ilimin yara don ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar.
Ɗaya daga cikin hanyoyin da za a magance wannan matsalolin shine a daina wa 'ya'yanmu auren dole mata. Saboda za ka ga musamman mace ba ta son namiji, aka takure ta aure shi, to ire-iren ɗabi'u mara kyau za ta ringa yi har ya kai ya kawo ba ta samun farin ciki daga wannan mutumin, ya kai ta zo ta yi committing ɗin suicide ko ta kashe kanta ko ta ringa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A matsayin haka sai ka ga an samu zuriya wanda ba su da tarbiyya a cikin al'umma. A yawaita ƙulla alaƙa tsakanin jami'an tsaro da masu sa kai irin 'yan bijilan da shauransu, a ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.